Akwai ran da Abu Jahalin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune a gefe a harami, ga manyan Makka da manyan kafiran Ƙuraishawa suna nan. Ya ce musu, har yanzu Muhammadu yana zuwa ya goga goshin sannan a ƙasa a gaban? Suka ce yana yi. Ya ce idan ya kuskura ya sake shigowa nan ya ce zai yi sallah, yana sa goshin a ƙasa zan taka. Annabi sai tashi ya kabbarta sallah. E, dole ne ustas, dole ne ka zam wato ba za a iya buɗe ma ido. E, dole ne ka gane akwai abin da buɗe ido ne. Annabi ya yi ruku'u kawai ya je ya yi sujuda. Yana tasowa sai aka ga yana baya-baya yana tattarewa. Me ya faru ranka ya daɗe? Ya ce ina ganin wani fiffike fiffike ne haka. Annabi ya sallama, ya sallame, ya ce wallahi da ya taɓa jikina da mala'iku ne da su cafe shi gaba-gaba su tafi da shi. Ba an gama ba. Eh. To aka wuce barazana, Annabi ya ce wallahi an min barazanan da ba a taɓa ma wani irinsa ba. Aka zo aka ce to yanzu a sa ƙarfi. Yana shiga harami wani lokaci, ɗaya daga cikin kafiran Ƙuraishawa ya zo ya sa wata igiya ko wani kyalle ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya. Sai da Abubakar ya zo ya bangaje shi, ce a taƙatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Nan ma bai ci ba. Aka ce to a je a taya shi kawai a yi ta yi. Aka je aka same shi, Utba suka tura ya je ya tattauna da shi. Idan kuɗi yake so, so za a bashi bukatarsa da 'ya'yansa da jikokinsa duk za a ba su abin da za su kare rayuwarsu, kuɗin bai kare ba. Amma wannan da'awar a haƙura haka. Idan mata yake so, duk gidan da yake so daga cikin gidajen Ƙuraishawa ya nuna duk wanda yake so ya zaɓi mata, in 10 yake so a mishi aure da su. Idan matsayi ne to a naɗa shi matsayin da yake sama da kowa. Duk abin da za a faɗa aka faɗa. Bayan Utba ya gama.